Kai dan shagon ka. Ka zo ka kasa kaya, ka zauna ka sa sa gaba. Ban taɓa ganin tsari irin wannan. Ban taɓa ganin tsari irin wannan ba. Su kuma mutane ke kya ce baki suka haɗa gaba ɗayansu.
Mai gida, ka zo ga wuri ka zauna.
Kawai, ba za ka ci ba za ka ci. Iko Allah. Kai!
Gashi na ga ka shigo da
Saboda na sha wuya ke ji. Na sha wuya kuma ina kan shan wuya.
Ina jin ka.
Saboda yanzu a wayi gari a ce sana'a sai ta zama kuma kamar wani abin tsokana. In je in buɗe ɗan shagon nan a rasa ma wanda ya zo ko ta yin kayan nan ma a zo a ɗan tayi wani abu ma ji daɗi, an rasa wanda zai zo ya ta yi. Haba. Wannan lamarin sau da babu daɗi. Babu abin da yake damuna ni. Sai wani ɗan kira ma da ake ba. An maida ni ma wani abin tsokana. Na zo na kasa kaya ina zaune kawai ya ce Tanko, sai in farka. In ɗauka wani abu za a siya, ashe kawai dai mutum ne wani ya Tanko barka da, kawai sai a wuce. To gaskiya ne abin da nake gani, ina da shawara. Kin ga dai jarin nan ke kika ba da shi. Dan abin da muke yi kuma ana ɗan lallaɓawa ana samun abin da za a sa a baka. Kasuwa ta tsaya. Lamari ya canza. Kayan da suka rage a shagon nan sau da za mu ɗebe su mu siyar. Ki riƙe kuɗin ki a hannu, ki san inda za ki zuba su a matsayin ku na sha'anin mata. Ta nan za mu iya samu abin da za mu ringa ɗan samu, gaskiya fi sabilillahi.
Shikenan. Tunda hakan ka ce za a yi, hakan za a yi. Amma mai gida, bari in baka shawara. Ka san me nake so da kai? Me zai hana ka koma sana'an dashi?
Eh?
Yi, yi mana.
Dashi? Ai Allah na tuba, tuba Allah na tuba. Saude, ina ne ina dashi? Ina ne ina dashi Saude? Ni da ba zan iya yawo in zo in kama in hau babur in dinga yawo kwararo kwararo ina bi in bar nan ne na can ne can ina karɓar dashi, ba zan iya wannan ba.
Kana zaune a gida zaka ga a dinga kawo ma zubi. Kati zaka buga a tara mata da maza. Kaga kai ta ɓangaren ka zaka yi wa magana ma abokanka. Ni ta ɓangare na zan gaya wa kawaye na, in na je gidan biki suna duk sai in gaya musu. Kaga kana gida za a zo a ringa zuba dashen. Ba sai ka wahala ba.
To, Saude kin zo da shawara. Amma a bar dubawa a shawarar nan shine ni fa ba zan iya dashi da maza ba.
To.
A, na san rigimar mu. Maza burin su yayi yawa. Yanzu idan na zo na saka dashi ne ce maza su zo shiga, haka kurin wata rana ina zaune a inda nake dashin wani ƙato zai zo dinga soka da ƙasa. Fi sabilillahi. Amma yanzu idan aka ce mata ne suke dashin nan, mata ba ku cika wani dogon buri ba. Naira 100 ce, 200 ce, 300 za ku iya sakawa. In suka taru kuma ku ba za ku nema ba sai idan biki ya taso ko za ku ba da wata gudunmuwa. To kin ga ba gara ya zama kawai mata ne suke dashin ba.
To shikenan. Hakan za a yi. Yanzu na je gidan bikin suna kawaye na duk zan bi in gaya musu.
Yawwa.
Kaga sai a zo ana zuba dashen. Yanzu daga yanzu ka tashi Malam Tanko mai dashen mata.
To amma abin da zan ba da shawara. A cikin ɗan abin da yake naki, za ki ɗan ba da ɗan wani jari ɗan kaɗan wanda za a ɗan kafa in buga teburin da za a buga. Ni ba kuɗi ba ba.
Ba wani abu, ai duka yi wa kai ne ai.
To.
Da ni da kai mun zaman ɗaya.
To shikenan. Dan abin da ya rage naki kuma gaskiya ki san da zaki zuba tunda ku kun fi mu hanyoyin sana'a.
Ba komai.
To.
Hakan za a yi kawai.
To shikenan.
To. Bari mu ga. Yawa. Madam. Take am. Take.
To, wannan kuma duk ni kaɗai?
Sai ka ne wannan kuɗi?
Ha ba ni na isan ce yayi kaɗan.
To gashi ka.
Hey! Kai, ban iya guda ba, da a ce na iya guda yau da na yi maka.
Madam, mu ba sai kin yi guda da mun ji wani abu ba. Saboda muna jin daɗin wannan zama namu da muna yi. Ban taɓa aure da na ji daɗin sa kamar wannan aure da na yi ni da ke ba.
Kai, dole na gode Allah.
Shi yasa kullum na samu kuɗi ban da tunani in ban samu kuɗi in zo in kawo miki ba.
Eh.
Kina tarare na kamar wani abu da kaza tana tsuguna tana fito da shi haka.
Kai, Allah na gode maka. Da ka wadata ni da miji irin wannan. Gashi soja, gashi jarumi, ba irin ragon mazan nan ba.
Madam, kafa ki ziga ni fa. Ka ki ziga ni yanzu jini na ya haka ya haka in ji na daji.
To ai ka isa ne. Ai sai jarumi. Kai, Allah ya bar mun kai mai gidana.
Hakin tuna min lokacin da na shiga cikin igwa lokacin muna wani yaki.
Jarumi, jarumi.
Banni kawai. Sai mun dawo.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Kawata.
Sai kika gani.
Wallahi kamar daga sama kika faɗo haka na gani. Abun mamaki.
Wallahi yau dai na ce bari in kawo miki ziyara. Kin ma san wani abu?
Sai kin faɗa.
Na zo ne in baki shawara. Kin san kwanan baya kin ce akwai kuɗin da kina ɗan tara wanda mai gidanki yake baki?
Oh eh.
Shi na ce to me zai hana ki ringa zuba dashi?
Kin ga ko dama ina son shiga dashi. Sai dai rigima ce ba na so. Ka zuba ma wa mutum shi ya ki zuba maka. Kin ga ko ai za a yi rigima.
Kin san me?
A'a.
Ba irin wancan dashin bane. Mai gidana ne ya buɗe dashin. Amma nashi na kati ne. Idan kika zo kika zuba da katin ki duk lokacin da kika so ki karɓi dashin ki zaki karɓa. Kin san shi wannan da kati ake yin shi.
To shikenan karki damu. Idan soja na ya dawo, in na faɗa mishi duk yanda ya yanke zaki ji.
To shikenan. Ki dai tunani akai.
Karki damu.
Sannu zuwa. Ina gajiya? Lafiya lau.
Sannu.
Ya akai?
Dama an mun tallan adashin ka ne.
To.
Shine nace to ni ma ina so in shiga.
To alhamdulillah. A san da zuwa. San da zuwa. An miki bayanin komai kenan.
Ai kama daga gani. Ka san ban fito a banza ba.
Eh wannan gaskiya ne. Wai wai wai. A. To. Duk gaba ɗaya? 5,000 kenan. A sannan ki da zuwa. Sannan ki da zuwa. To amma da fatan dai an miki bayanin yadda ake zubin dashin ko?
Eh.
To bayanin dai shine dama ga duk wanda za ta yi zubi. Zubin farko ko nawa ya kama to na mai dashi ne. Eh, na mai dashi ne.
Ni ba a yi min wannan bayanin ba.
Kuma nan gun Tanko aka ce mai ki zo? Nan wajen Tanko? A'a. To ai Allah na tuba ai dashin nan dai mu haka muke zubin shi anan. Zubin farko dama na mai dashi ne.
Amma ai ni na zaci sai idan an zuba na kwasa abinda na niyya sai in ɗauka in baka.
A'a haba hajiya, haba hajiya. Yawan haka ake yi kuma ya shirya mun ya lafiya. Ai zubin farko ko nawa ikama na mai dashi ne. Da shi muke kula da dukkanin abubuwa. Kin ga bishiyar nan ma da shi nake kula da ita. Kin gani? Yanzu idan ki aka ce zubin farko nawa ne, to duk abin da zaki zuba ke za a ta ajewa. Ke za a yi ta ajewa. Ke za a yi ta ajewa. Kuɗi kuma su dinga girma, su dinga girma, su dinga girma sai ranar kwasa kawai ki ɗiba timus.
To ni dai amma ba faɗa maka ba amma to shikenan.
To
Kaga wannan kuɗin zubi na 5 kenan zaka yi da shi.
1,000 kullum. Nan da kwana 5 ne.
Kuma kullum zan dinga zuwa ina zubawa.
A sannan ki da zuwa. Menene sunan?
Bilki.
Bilki.
Bilki Garba.
Bilki Garba. Na. Yau. Ba sai sa adireshi ba.
A'a ba sai an sa.
To shikenan. To bari in baki kati. Ai kawai daga yanzu kin ga kati na to wannan shine bajin katin nawa. Tanko mai adashin mata. Eh ni ne nan. Bari in rubuta miki. Bilki Garba. Ko? Kwana 5 kullum 1,000. Ko?
Haka ne.
To lokacin da ki zo to kawai ki zo da su. Da kin zo da kati sai ki zo da kuɗi. Ina cikewa ni kuma sai in kalma shi.
To shikenan.
Eh.
Sai an jima.
Yawwa.
Ga kuɗin cefanenki.
Haba. Haba, 200 ai ba za ta ishe ni kuɗin cefane ba. Kai kullum baka da abun kuɗin cefane sai dai 200. Me 200 za ta yi min? Daddawa za ta siya min ko kuma barkono ko kuma mai. Gaskiya ni 200 ba za ta ishe ni ba har ga Allah.
Ke me yasa kullum baki cikin godiyan Ubangiji? Yanzu kin san da na samu wannan 500? Ya kamata ki rinka duba abin da namijinki mijinki yake shan wahala wajen nemo ya kawo miki. Kuɗin nan wahala suke. Kuma ni burina kullum addu'an da nake Allah ya bani ikon sauke nauyin da ya rataya a kaina. Burina an ga na faranta miki. Amma ke kuma na lura burin ki ga kin bakanta min da wanne zan ji? Waje zafi ciki zafi.
To haka ake kowace mace za a bata kuɗin cefane na kirki wanda zai ishe ta biyan bukatunta, amma ni in ka tashi daga 200 nan ba za ka ƙara min ko sisi ba. Me 200 za ta yi min?
Ko nawa na baki ya kamata ki nemi Allah ya sanya miki albarka a cikinsa. Shine aka san mata na gari da shi. Amma ko na baki mafin hakan wani miya kike min wannan nan miya ne haka nake ganin safari sal kama an wanke kai. Abin da ban niyyar miki gori ba kin sa ne miki gori saboda kin bakanta min.
To shikenan. Yanzu dai a bazancan. Zan je gidan kitso makota.
Wata sabuwa. Idan kin bullo min ta nan na sha ta nan sai ki bullo min ta wani gurin. To na barki. Idan kin je din Allah kake jima.
Yawwa. To kin gani. Eh. Yawwa.
To Malam Tanko.
Yawwa.
Ga kuɗin zubi na.
To madalla.
Gaskiya wato wani abin da yake ban sha'awa. Da a cikin yara yaran matan da suke kawo dashi nan wajen kina da ƙoƙarin zubi.
Haka ne. To, ai ba don kuma nake son yin zubin adashin nan ba. Sai dan in siya sarƙar gwal. Ka san zuwa gidan bikin mata sai da sarƙar gwal. Musamman idan ka je ba raini.
Kin koyi dabara ba karama ba. Gaskiya ne. To Allah shi taimaka.
To, Malam Tanko, ko da ban zo ba zan iya aiko yaro ya kawo kuɗin zubin. Ka san fitan matan auren ne sai a hankali.
A wannan mai sauƙi ne. Ai ni ban da wata matsala. In dai zan ga shaidar wannan katin dai shikenan an gama mun komai. Biki samu zuwa ba, kya iya turo mai gidanki ko ki turo yayanki ko kaninki ke ko sarki kika turo. In dai da wannan katin ya zo zan duba in ga sa hannuna a ciki. Ai ni shikenan.
To shikenan, na gode.
Da na ga alamar Tanko mai dashin mata.
Tanko mai adashi, mai adashi mata, kar ka cuci duk mata, wannan tana dukan hannu, wannan kuɗi taɓarya ne. Tanko ne.
Ka san me yanke shawari? Yanzu na yanke hukunci don tattara yana in tafi ƙasa mai tsarki Saudiya. In je can in dinga neman kuɗi ina ɗan wanke-wanke ina tara kuɗi na. Ya fi mun kwanciyar hankali.
Haba Sumayya. Aiki zaman ki a nan ki auren ki a nan yafi min kwanciyar hankali da kice kin tafi can. Auren naki a nan duk ɗaya ne ba sai ki tafi can zaki abin nan ba. Eh?
To nan ɗin ne kaga duk kayan ɗaki na fa gaba ɗaya sun lalace, ruwa ya ci, sari ya cinye, gaba ɗaya ba ni da kuma.